Nijar, al'ummar ƙasar ne ke nuna gamsuwa dangane da yadda sannu a hankali yanayin tsaro ke ƙara ingantuwa a yankunan ƙasar masu fama da hare-haren ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Yanzu haka dai makonni da dama kenan aka kwashe ba tare da an fuskanci gazaman hararen da 'yan ta'addan ke kaiwa a wasu garuruwa ko kan jami'an tsaro ba. Wakilin ma'ayamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun dai a lokacin da ƙungiyoyin 'yan ta'adda suka fara ƙaddamar da hare-haren su a jamhuriyar Nijar a yankin tafkin Chadi da kuma a cikin jihar Tilaberi. Kusan a kowace shekara 'yan ta'addan kan ƙaddamar da gagarumin hari a ƙarshen shekara ko kuma a farkonta, inda suke halaka sojoji da fararen hula da dama. A watan Nuwamban 2021 'yan ta'adda sun halaka waɗansu fararen hula ƙato da gora guda 69 a yankin Bani Bangu na gundumar Anzuru a cikin jihar Tilaberi. To sai dai saɓanin yadda ta kasance a shekarar bara, a shekarar bana akwai alamar kura ta rufa a yankin, kamar da yadda Malam Halidu Sibo, magajin garin Sarakwara na yankin na Anzuru, ya shaida mana.
Vraiment, il y a eu beaucoup d'améliorations.
Ya ce a gaskiya an samu ci gaba sosai, domin an samu cikakkiyar fahimtar juna tsakanin jami'an tsaro da talaka da sauran shugabanni da wakilan al'umma a yankin namu, inda ake aiki kafada da kafada. Irin waɗancan manyan hare-hare da 'yan ta'adda ke kawo mana saman babura 30 ko 40 a gaskiya yanzu sun kusan zama tarihi, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba na barayi waɗanda ke zuwa a saman babura biyu zuwa uku a cikin dare su sace mutane ko dukiyarsu, amma su kansu muna nan muna fakon su sai mun ga bayan su da yardar Allah.
Inch'Allah, nous allons les mettre hors d'état de nuire.
A watan Disamban 2019, sojojin Nijar guda 70 ne suka halaka a cikin wani kazamin hari da 'yan ta'adda suka kai musu a barikin sojoji ta garin Inates. Kazalika a watan Janairun 2020, 'yan ta'addan sun halaka sojojin Nijar guda 89 a garin Chinagodrar. To sai dai Malam na Yusa Jumarau, dan asalin yankin Tebaram na cikin jihar Tawa, da Habibu Ciyaman, mazaunin yankin Makalondi na kusa da iyaka da Burkina Faso, sun shaida da cewa a shekara bana kan an samu ci gaba a fannin tsaro a yankunan nasu.
Kaga kamar yanki na Tebaram, wani lokaci yanki ne wanda ba mai so ya zo shi. Idan ma an ce ka je wajen, kamar an ce ka je jahannama ne ko lahira. Yau da shugaban ƙasa kewa wajen aka aje sansanin soji Tebaram, wadda aka ɗora Sanam, wadda aka ɗora Takanama a yankin jihar Tawa, ta ba da dama mutane sun komo suna ayyukansu a hankali, ba wani tashin hankali.
Muna godiya ga gwamnati da take iyaka ƙoƙarinta dare da rana don saboda talakawa su kwana lahiya su gina lahiya. Gwamnati ta ƙara ɗaukar matakai waɗanda ya kamata don saboda abubuwa su ci gaba.
To sai dai Malam Alkasim Abdurrahman, mai sharhi kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar, fassara wannan ci gaba a fannin tsaro da aka fara samu yayi da irin matakan da hukumomin ƙasa suka ɗauka.
Tabbas an samu ci gaba a bisa ko matakan da aka ɗauka da wasu inda aka yi aiki da su na ƙarhi da kuma na leƙon asiri, wanda ana ganin har an samu ma an amso wasu mutane 'yan ƙasashen waje ko 'yan ƙasashen yamma da aka yi garkuwa da su a cikin ƙasar Mali ta wannan iyakar, ta wancan hanyoyin da ake bi, an samu an kuɓutar da su.
Sai dai duk da irin ci gaban da aka samu a fannin tsaro a yankunan ƙasar ta Nijar masu fama da hare-haren 'yan ta'adda, barayi masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa na ci gaba da addabar ƙauyuka, musamman ma nesa, musamman ma a cikin jihar Maradi da kuma Tilaberi. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Yanzu sai ƙasa.